Hanyar Plateau ne daga Kaduna, 'yan kidnappers ne sun karɓi kuɗin fansa, shedanu sun zuba a mota, suka je suka yi haɗari suka mutu. Ka gani, an gama aikin sabon Allah, an je kuma an mutu. Allah ka tsare mu. Ya ce waɗanda suka mutu suna aikata kaba'ira wal fawahisha da alfasha, wa ma'ahum aslu tauhid wal iman, amma tattare da su akwai tauhidi, akwai imani, ba mushrikai ba ne, ba sa shirka. Wato shine ma'anan akwai asalin tauhidi, ba sa shirka. Farajahat sayyi'atuhum bi hasanatihim, sai aka wayi gari aikinsu na laifi ya fi aikinsu na lada yawa. Wa ha'ula'i hum alladhina yarkhuluna an-nara, waɗannan su masu shiga wuta, bi qadri dhunubihim, da gwargwadon zunubin da suka aikata za a kai su wuta a ƙona su. Ƙarawa kai ne? Ka rage rana. Da gwargwadon irin zunubin da suke aikatawa. Faminhum man ta'khudhuhu ila ka'abayhi, akwai mutumin da an kai shi wuta din, wutan za ta ƙona masa sawu ne kawai, daga irin kafa zuwa, daga tafin kafa zuwa irin kafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan cewa wato duk mutumin da yake take wandonsa, yana take wando, za a sai kafarsa za ta shiga wuta. Kun ga siffan da aka bayar, siffa ce ta suwa? Eh, ta masu take wando. Dama manzo Allah sama ya faɗa, don mutumin da yake sakin wandonsa ya rufe idon kafa, to za a ƙona wannan gurin, za a ƙona daga idon kafa ɗin zuwa kafar. Domin take wando shi ma yana cikin kaba'ir zunub, mun karanta kwanaki ai, yana cikin kaba'ira. Manzo Allah ce kada wandonka ya rufe maka idon sawu, kai kuma kana gaye, ka saki wando ya rufe idon kafa, a rasa abin da zai kai ka wuta sai tufafi. Tufafi, baka ci ba, baka sha ba, eh, baka sha giya ba, baka yi zina ba, tufafi, ina gaye, ina gaye, tufafi kada ya kai ka wuta. Ai kaga ka ci baya. A dinga ɗinka wando irin yadda manzo Allah sama ya faɗa. Duk abin da annabi sama yake yi, yana yi ne da abin da zai tsayar da mu kar mu shiga wuta. Yana gaya mana ne abin da za mu yi kada ya shigar da mu wuta. Wani daɗi kake ji idan wandonka ya wuce irin ƙafa? Ai ba daɗi ba, ina za ka ji daɗinsa? Allah shirya mu. To saboda haka akwai da wuta za ta ci ƙafarsu ne zuwa idon ƙafa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila ansafi saqaihi, akwai wanda wuta za ta kama shi zuwa ƙwabrinsa, rabin ƙwabrinsa. Wa minhum man ta'khudhuhu ila rukbatayhi, akwai wanda za ta kama shi zuwa wato gwiwoyinsa. Hatta inna minhum man yuharrimu Allahu minhu ala nari illa athara sujud. Wato akwai wanda yake wuta za ta cinye shi sai gurbin alwala da shi ake gane su. Inda yake sallah, inda yake alwala, wato atharar sujud, inda goshinsa yake taba ƙasa, nan ne kaɗai wuta ba za ta ci ba. A wani hadisin kuma, duk inda alwala, ruwan alwala yake wankewa, wannan A wajen hisabi da wannan annabi su suma yake gane mutanensa da guraren alwala, inda kake wankewa a alwala, da wannan manzo sama zai gane ka cewa ashe kai dan al'ummarsa ne. Wanda ya shiga wuta kuma, goshin da yake ɗorawa yake gaida Allah, to wannan ba zai ci wuta ba. Ku duba girman darajan goshi. Yasa manzo Allah sama yake cewa bai yadda a mari mutum a fuska ba. Ko yaro ne maka laifi, kar ka mare shi a fuska, domin fuska ce ke gaida Allah da ita. Ba wanda ake gaida shi da goshi sai Allah. Duk irin tsananin gaida wanda za a yi, komin girmansa, ba za a gaishe shi da goshi ba. A sa goshi a ƙasa gaishe shi, to ba za a mishi wannan ba. To wannan goshi yana da girma, ko an shiga wuta shi ba zai ci wuta ba. Wa hadhihi ta'ifa hum alladhina ya'dhanu Allah ta'ala fi shafa'ati fihim bi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ghairihi min ba'dihi min al-anbiya'i wal awliya'i wal mala'ika wa man sha'a Allahu an yukrimahu. Waɗannan masu sabon Allah da za su shiga wuta, akwai wanda za su samu ceto daga filin alkiyama. Annabawa za su yi ceto, muminai za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, da waɗanda Allah ya ba su dama su yi ceto. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mumini, Allah zai ba muminai dama su yi ceto, amma banda mumini mai ashar. Ina mai ashariya? Ina mai bakin maguzawa? Wani kaji ashar da yake ya wuce misali. Wani ko yabon abu yake yi, ashar zai yi. Yabo yake fa, amma ashar. Abu ya burge shi, ashar zai yi. An gane ashar ai ko? Zagi. Eh, zagi zai dankara. Zagi zai dankara. Wai shi abu ya burge shi kenan. Allah ya kiyaye. Duk wanda yake ashar, ko zai shiga aljanna ba zai ceto ba. Bakinsa ya zama mugun baki. To daga wannan, fayahuddu lahum haddan, sai a iyakance musu iyakancewa, a ce kai zo ka ceci wa'annan, kai zo ka ceci wa'annan. Misalin da zan ba ku gane shine, idan kama ana taron makaranta, za a ba da hutu, yara sun yi jarrabawa, za a ba su kyaututtuka. Ba ana irin wannan ba? Sai a kira wani babban mutum a ce zai ba da satifiket ɗin yara kaza, ko gwargwadon abin da aka ɗeba mishi, ko a kira wannan ya bashi, a kira wannan ya bashi, in ya gama sai ce to mun gode, ya koma ya zauna, ko a kira wani ma kuma ya yi. To misalin ceto kenan, kowa za a bashi adadin waɗanda zai ceta, kuma ba kai za ka zaɓi wanda za ka ceta ba fa. Ina masu jiran shiga aljihun Shehu? Mutum ba shi ke zaɓi wanda zai ceta ba. Wala yashfa'una illa liman irtada. Allah shine zai ci ga wanda zaka ceta. Kamar yadda ka san wanda ya je wannan taron, ai bai san yaron da zai ba certificate ba, bai sani ba, ko da ɗansa a ciki ko ɗansa baya ciki, bai sani ba. Sai an kira shi, sai ka ji an ce, ah, ai ma ɗansa ne, ko shi ba zai san ba zai ce ba zai ba certificate ba. Ko da ka yanwa, mu daina wasa da addini. Thumma yuhaddu lahum haddan wa yukhrijunahum thumma hakaza. Ya iyakance musu, Waɗanda za su ba mu ceto, haka za a yi ta yi. Fa yukhrijuna man kana min qalbihi waznu dinarin min khairin, thumma man kana min qalbihi waznu nisfi dinarin. Sai a sanya su su yi ceto ga waɗanda suke suna da imani daidai da nauyin dinari guda ɗaya. Daga baya kuma a samu waɗansu a ba su ceto, su ceci waɗanda suke da imani mai nauyin rabin dinari. Thumma man kana fi qalbihi waznu burratin min khairin. Sannan kuma wato a ceci wanda yake da ma'aunin burra na alkhairi. Summa man kana fi qalbihi waznu dharratin min khairin. Sannan a ceci wanda yake da imani kaman ƙwayan zarra, ila adna min mithqali dharratin, zuwa ga ƙarshen wanda yake da imani mai kaman nauyin zarra. Wancan mai kaman girman zarra, wannan ko mai kaman nauyin zarra. Ila an yaqula ash-shufaha rabbana lam nadhar fiha khairan. Har masu ceton su ce babu wanda ya rage wanda ba mu ceta ba. Walam yukhallad fi nari ahadun mimman mata ala tauhid wa ala amali walau amila ayya amalin. Yace da ƙarshe dai za a fitar da kowa daga gishin gidan wuta. Duk wanda yake da imani daidai da miskalar zarra, an da ya mutu akan tauhidi baya shirka, ba zai dawwama a cikin wuta ba. Shine malai ce kowane irin aiki ne ya kai shi wuta. Kashe mutane yake yi amma yana da imani, aka kai shi wuta saboda ya kashe mutane, da ƙarshe dai zai fita. Shan giya yake yi, in an kai shi zai fita. Zinace zinace yake yi, in an kai shi gwargwadon azaban da ya sha zai fita. Amma wanda ba zai fita ba shine wanda yake aikata shirka. Allah ka tsare mu da shirka. Ceto na ƙarshe da za a gidan wuta, Annabi sallallahu wasallama idan ya ceci mutane masu miskala zarra.